إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na biyu mai ɓata zuciya na biyu, shine attarafu, tsallake iyaka wajen more jin daɗi. To kuma shi ma muna cikin na ƙarshe, shine al-khatimatu. A yadda malamin ya faɗa, kamar yadda ya faɗa a shauran wannan littafin da shauran ma, duk waɗannan abubuwa ya yi su ne kamar ainihin lacca, kamar lacca ya tsara su. Don haka kowane kan gabatar da muƙaddima, sannan yakan sa ainihin alkhatima. Daga baya aka ba shi shawarwarin ya kamata a haɗa su, an gane, a mai da su littafi. Amma kamar yadda ya faɗa, duk gaba ɗayan su kowanne sai kaga yayi man muƙaddima, sai kuma yayi mar khatima. Ya ce asalinsa daura ce, kamar irin daura ce a gayyaci jama'a rinka gabatar musu da daura, bayanin nuka akan abubuwa. Ana yin irin wannan, wani tsarin karatu ne shi ma na gaggawa, a ware wata guda kawai sai a ce jama'a ana son za a rinka yin daura kullum kullum sai an yi karatun. Ina fatan an gane. To irin wannan irinsa ne aka samu wannan karuwar, aka samu wannan abubuwan. To shine za ka ga ko da yaushe in ya ce mukaddima zai ce ma khatima, hatta a silsilata amal qulubin shi ma haka ya tsara shi. Allah madaukin sarki ya saka mada alkhairi, Allah yawaita mana irin su. To za mu rufe da karatun na shi al-attarafu kenan, shine ma'anar al-khatimatu, zai rufe jawabai a kansa. Inna hadhihi al-hayata, ya ce hakika kaga wannan rayuwa, allati ya'ishuha haula'il mutrifuna, waɗannan masu tsallake iyaka din da jin daɗi din suka ɗauke ta suke rayuwa da ita, to fa laysat, ba fa a bakin komai take ba, illa zaharatal hayatid dunya, kawa ce kawai ta duniya, kawa ce kawai ta rayuwar duniya, amma kar su ɗauka wata tsiya ce, ba a bakin komai take ba. Wa huwa na'imun za'ilun, nima ce mai gushewa, nima ce mai gushewa. Wa ni'matun ha'ila, ni'ima ce wacce yanzu yanzu nan wani abu zai zo ya tare ta. Da kana cikin mutsakawa da ga wani abu ya gindayo, ko rashin lafiya, ko kuma kuɗin ma gaba ɗaya su kare, an gane, sai kaga ha'ila. Ha'ila, kalmar ha'ila tsarewa, sai ga wani abu ya gindayo, ni'ima ce wacce yanzu yanzu nan wani abu zai gindayo, shikenan ta tafi, an tsare ta, babu ita. Arada Allah, Allah ne madaukakin sarki yake nufin an yahtabira biha ibadahu, Allah ne yake nufin ya jarrabu bayansa da ita kanta wannan ni'imar. Dan ni'iman Allah ya baka so yake jarrabe ka, ba ce ai kuma ka mutsuka ka ji daɗi da ita ba. Wa qalilun min ibadihi shakur, sai dai daga cikin bayansa kaɗan ne masu godewa Allah in yi musu ni'ima. Sai su ki godewa Allah da wannan ni'imar, sai su tsallake iyaka, sai ta almubazziranci da ita. Qala Nifdawaihi, Nifdawaihi ya ce, idza ma kasaka dahru thawba masahatin wa lam yakhlu min qutin ya hala wa ya'zibu, fala tagbidanna almutrifina fa innahu ala hasbi ma yu'tihim ad-dahr yaslibu. Yace idan rayuwa, idza ma kasaka dahru, idan rayuwa ya lulluba maka tufafi na lafiya da jin daɗi da mutsikawa da fantamawa ɗin, walami ya halu min ƙutin, aka wayi gari ya ainihin wato raba ka da abincin da zaka ci ma, abincin da zaka ci mai daɗi, an gane, da ruwan da zaka sha mai garɗi, shi ma ya zamo babu, duk baka da shi. Shine walam ya halu, an gane, daga hala ne, ya halu kenan, an gane da kyau. To kaga fi'ili ne kenan mai illa. To idan aka saka mar ainihin wato harafi na jazama, to alamar jazamarsa a share mai, a share harafin ƙarshe. To kuma an share harafin ƙarshen, inda kake ganewa alif aka share, ko aka share, ko ya aka share, kalli wasalinsa. Lam ya halu, a nan wajen waw aka share kenan, sai sa aka yi mar rufu'a. Idan ka ce lam ya khasha, a nan alif aka share, kaga fataha aka yi mar. Idan ka ce lam yarmi, Anan kisra aka share, me aka share? Ya aka share. To sai ga an maka kisra. Ta nan ake gane me aka share daga cikin harafan nan masu illa, mai illa da waw, mai illa da alif, mai illa da ya. Lam ya khalu, sai ya zama rayuwarsa bata wofanta ba, mamin kutin ya zama abincin da zai ci babu. Ya hala mai gardi da daɗi, wa ya azibu da ruwa da zai sha shi ma mai gardi. An gane ko? Ya zamo ina sama nan wajen ainihin rayuwarsa ba taɓa wofanta da wannan ba, shi kawai mutsukawa yake, jin daɗi yake. Ina fata an gane. To fala ta gabe dannal mutrafina, kar ka yadda kai da kaga wannan mutumin da zamani ya lulluɓa mar rigar arziki, rigar lafiya, rigar mutsukawa, rigar fantamawa, an gane, bai taɓa talaucin abincin da zai ci ba. Kullum sai ya ci abinci mai gardi da daɗi. Shine lam ya khalu, rayuwarsa ba ta taɓa wofanta ba min kutin, daga abinci ya hala mai gardi, wa ya azubu, rayuwarsa ba ta taɓa wofanta daga ruwa mai gardi mai daɗi ba. An gane, suwan mota suke sha, ruwan yankari ma yake sha shi. An gane, ba ta taɓa ba. Kai da kaga yana irin wannan rayuwar, fala ta gabe dannal mutrafina, kar ka ce za ka yi burinsu, kar kai fatan waɗannan mutanen masu mutsakawa da fantamawa. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin yadda yake faruwa, ala hasabi ma yu'tihi muddaharu, gwargwadon yadda zamani ya ba su fantamawa da jin daɗin nan, ya salibu, gwargwadon zari arzikin kuma da yake yi. Sai a waye gari ga kuma ya salibu, sai kaga ya zare wannan arzikin, wannan jin daɗin, wannan fantamawa. Na da Allah ya ka zo kai a matsayinka na talaka kana tausayi. Wadda kar ka ce za ka damu da kan suna mutsukawa, suna fantama almuturfi na ɗin nan, kada ka ce za ka yi burinsu ka ce kai su wani suna mutsuka ya nema Allah ya san samu irin wannan rayuwar. Shine ma'ana kaka irin wannan fatan, domin gwargwadon yadda suka mutsuka, gwargwadon yadda suke shan wahala a rayuwa. Shine ma'anar karatun. Wa hazaru, malai ce ku kiyayi matalifa sarrafi, irin halakar da almubazziranci yake jawowa. Matalifa kenan, jami'i ne na matalaf. Matalifa sarrafi, ku kiyayi abin da almubazziranci yake haifarwa na asara da halaka. Almubazziranci yana haifar da asara da halaka duk wanda ya riƙe shi a rayuwarsa. Wasu'a aqibati tarafi, ku kiyayi mummunan ƙarshen mutsikawa da jin daɗi. Fa innahuma, domin duk inda kaga waɗannan abubuwa guda biyu, an gane da kyau ko? An gane su ainihin matalifar sarrafi, halakar da almubazzaranci take haifarwa da kuma mummunan ƙarshen da jin daɗi da fantamawa yake haifarwa, fa innahuma yu'aqibani al-faqra, suna haifar da talauci ƙarshe, talauci suke haifarwa. Wa yuzillani riqaba, suna kaskantar da wuyan masu aikata wannan abubuwan, ai ma'ana suna kaskantar da ainihin jikinsu da ainihin rayuwarsu. Ar-riqaba yayi amfani da wuya amma yana nufin jikinsu, yana kaskantar da jikinsu. Wa yafadhani ahlahuma, yana kunyatar da ma'abota jin daɗi da almubazzaranci a rayuwa. In masu ainihin fantama wannan da kuma almubazzaranci a rayuwa, ƙarshen rayuwarsu malam baya kyau, kunyata suke yi. Wattarafu, malam ya ce kaga fantamawa da jin daɗi, wa in kana mazamuman, duk da cewa abin ƙi ne min jami'in nasi, daga baki ɗayan mutane, ai ma'ana a shar'ance kowa ma ba a son ya rinka jin daɗi da fantamawa. Ai mun karanta yanzu a shari'a, mun gani yadda shari'a ta nuna mana ba a son jin daɗi da ainihin fantamawa min jami'in nasi, ga kowa ma, illa sai dai annahu, shi fantamawa da jin daɗi fi haƙƙi ɗalabatul ilimi, a haƙƙin ɗalibai masu neman ilimi na addinin Allah, waddu'ati, a haƙƙin masu kira izuwa Allah, a ƙasar zaman an fi zargin su, ya fi aibi a wajensu, ya fi aibi a ce kai ɗalibin ilimi ne amma ce ka sa wai jin daɗi a rayuwarka. An gane, ka sa son ka huta ka ji daɗi a rayuwarka, kai mai kira zuwa ga Allah ne amma ka sa wai kai ka ji daɗi ka more a rayuwarka, wannan ya fi aibi a rayuwarsu, akan kowa ma aibi ne. Kuna gane karatun aiko? Amma ba kamar ga ɗalibin ilimi ba, ba kamar masu kira zuwa ga Allah ba. Allah ya tsare mu. Malam ya ce domin wa hadhal maradu, yanzu wannan muguwar cuta ta taraku kadin tashara, malam ta yadu bainan nasin, a tsakanin mutane, ammatihim wa khasatihim, an gane, talakawansu da masu kudinsu, malamansu da ɗalibansu. Anan ammatihim ana nufin ɗalibai, Khasatihim, malamai masu da'awa ma duk irin wannan fantamawa da jin daɗin malam ya yaɗu, kowa yanzu ya so yake ji daɗi. Wa qalla an yaslima minhu ahadun, malam da wahala ga mutum ya kuɓuta, da wahala kaga ɗaya daga ciki ya kuɓuta, wai ko dangane da talakawan masu kuɗin, ko dangane da ɗaliban masu neman ilimin na addinin Allah da masu kira zuwa ga Allah ɗin, kalilan ne wanda za su kuɓuta. Allah ka samu daga cikin kalilan ɗin. Wa khairul umuri, malam ya ce fiyayyen lamari huwa tawassul, shine a tsakiya tsakiya, a tsaya tsakiya, wa adamul ifrad, da rashin zurfafawa. An gane ko? Ka tsaya tsakiya a matsayinka na ɗalibin ilimin, a matsayinka na muminin, a matsayinka na kowa ma, malam ka tsaya tsakiya, kar ka tsallake iyaka can, kar kuma ce ka ɗau rayuwa ta kaskanci da wulakanci. Wannan shine abin da musulunci yake nuna mana. Wa khairul umuri, fiyayyen al'amari, huwa tawassudu, shine tsakaitawa, wa adamul ifradi, da rashin zurfafawa, fi mulazamati tayyibati, a wajen lazabtar jin daɗi, abubuwa na jin daɗi. Fa innahu yu'addi, domin hakan zai iya bayuwa in ka ce kai zaka zurfafa, ba za ka tsaya tsakiya ba wajen jin daɗi da fantamawa, to fa innahu yu'addi ila taraffuhi, yana bayuwa zuwa taraffo. An gane, shine more jin daɗin. Wal batari, yana haifarwa da girman kai da rena ainihin gaskiya. An gane, da rena masu gaskiya yana haifar da haka. A ce kai kullum sai ga in ka ce za ka zurfafa ɗin kai sai to kullum sai ka ɗaura rayuwar tarafuhi, shine komai. An gane, sai ya ɗaura rayuwar tarafuhi, kamar yadda nuna mana walau taje gashin kai annabi ya hana. Walau a ce kai kullum sai ka taje gashin ka, ka sa man mai, kaga an ce abu ne mai kyau a ringa gyara gashi, amma ba a ce kai kullum ba, saboda kullum zai iya bayuwa zuwa kuma ya zama kamar ɗan daudu, kamar mace. Da Allah ana ganewa ba a so. Wala ya manu, idan ya ce zai haka kuma, malam ya ce ba zai iya amintuwa ba min alwuqu'i, daga afkawa, fi shubahati, cikin shubha, sai ya aikata shubha, ko da bai je afka haramun ba, to zai afka abin da ya kama da haramun. Daga ko afkawa shubha, annabi cewa in sai ya afka haramun duk mu'min waqa fi shubahati faqad waqa fil harami. To haka sai ga in Allah yadda shubha ma ba za ka afkawa ballanta naka afkawa haramun, tunda ka tsaya tsakiya, kai baka ce sai ka tsallake iyaka ka more jin daɗi komai komai, kai sai ka fece. An gane, in ka tsaya tsakiya ya ga rayuwa ka tafi kyau. Domin fa inna mani ita da zalika, duk wanda ya saba wa kansa wai shi sai ya more ya ji daɗi, to kadala ya ji duhu, zai iya ba zai samu jin daɗin ba a hayanan a wani lokaci. To kuma in bai samu a wani lokacin ba, fala yastati sabara, zai iya wa kuma ba zai iya haƙuri an gaban wurin wannan jin daɗin ba, domin ya saba. To fa ya qau, sai kaga ya afka fil mahzurin, cikin haramun. Shine a nan wajen zai buɗe wa kansa neman haramun. Duk ba shine ba yanzu ka ringa kallo malam, rayuwar da aka nuna, an nuna wa waɗansu wai lalle sai an ji daɗi, shi ma yana cewa sai ya ji daɗin. Shine sai kaga ana ɗan fafutuka na baka, sai ya tsallake iyaka, shi kenan sai a tafi. Gashi nan an tsallake iyaka, sai kidnapping, sai kashe mutane, sai menene, wai akan dole sai an ji daɗi. Ka gane, duk shine abin da yake haifarwa. An gane, yake nan zai ga an wayi gari yau mutum ya je yayi fashi, yayi menene, ya afka cin haramun, ya afka rashawa, ya afka menene, ƙarshe dai sai kaga ya afka ya kare a kurkuku. Wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda anna man mana'a nafsa, wanda kuma ni ya hana kansa min jami'i tayyibati, ya ce wai shi sufi zai zama, wai gaba ɗayan jin daɗi ba shi ba jin daɗi, wa ya gaya ma wai shi sufi zai zama? To qad yufdi bihi, hakan kuma yakan bayu da shi ila tanattu'i, zuwa zurfafawa. An gane ko? Eh, zuwa tanattu'i. Annabi kuma yana cewa halakal mutanaddi'una, shine masu zurfafawa a rayuwa. Ka ce wai kai zurfafawa, kai ba za ka ci mai kyau ba, ba za ka sha mai kyau ba, Allah ya halatta ma halali. An gane, kai yanzu sai dai ka zama dukun dukun, kai kwana 10 ba kai wanka ba, kayansa dukun dukun, wai haka ake ganin ka ce kai bawan Allah ne wali. Wannan kuma ainihin kuskure ne. An gane da kyau ko? Yanzu har an rodo, akwai waɗansu da na sani, akwai wani mutum a masallacin juma'a da ina ganin sa, kayan jikinsa wataƙila sun shekara 1 ko 2 ma bai wanke ba su ba, da wani himin kaya a gabansa. An gane da kyau ko? To ina tsafta, ina addini, addinin da ba a wanka, ba a wanki. An gane da kyau ko? Ba a me ba, duk gashi nan ya duma kaya a gabansa, ya kawo ainihin wannan maganin sauro ya kunna, da Allah ba alama hauka ba ne. Amma mata za ganin suna tsaya a wajen suna durƙusa waye musu addu'a, wadda nuna musu hakan shine walittaka. Kaga wannan ba daidai ba ne. Su suka yi mu addu'a sai Allah ya karɓa.
Yana wai wali ne a wajen su. Kaga kazanta ba ta cikin alama na wai bawan Allah ne kai. A kiyaye wannan. Wani bawan Allah ya zo ya ce, Rasulullah, ina son rigata ta zama mai kyau, ina son hulata, an gane, takalmi na in yi asin da asin ma, ina fata an gane, ya zama mai kyau ya Rasulullahi. Ya Rasulullahi, hakan yana da girman kai? Da annabi ya ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya ce bai kai, ya ce kai hatta bulalata, kai hatta maratayin bulalata, maratayin ainihin takobi na, ina son ya zama mai kyau. Annabi ya ce wannan ba matsala ba ne. Ina fata an gane, wannan ba a kiransa girman kai dan ka zama kana son haka. Girman kai shine mutum ya ki ɗaukar gaskiya, ya kuma rinka rena mutane, yana wulaƙanta mutane. Wannan shine girman kai. Saboda haka musulunci yana so a tsaya tsakiya. Ba a ce ma kar ka ji daɗi ba, ba a ce kar ka sa kaya masu kyau na halali ba, ba a ce kar ka ci halali ba, kar ka kwanta a waje mai kyau na halali. Zurfafawa ne aka ce, wanda a yanzu akwai irin wannan nau'in. Kai in ka kalla akwai irin wannan nau'in na zurfafawa na jin daɗin shi, kullum sai ya ji daɗi, kullum sai ya sha miya ja kuma da nama. Wannan kuskure ne. Ina fata an gane ko? Eh, wannan kuskure shine abin da ake nufi. An gane, yau dan ka ci, gobe ka ci, to ai dan kwana biyu kwana uku ba a ci ba, kada a saba. Shine abin da ake nufi da wannan jin daɗin da kuma kai in ba kai to duk da ba kai shi malam zaka shiga garari. In ka shiga garari ka ce kai ba za ka rayu rayuwa irin ta kaskanci ba, to zai afka almahzur. Shine batun da malam yake faɗe. Sai afka cikin abin da aka ki, yadda zai je ya cuwa cuwa ko ba shine zuciya ta bayuwa, saboda in bai je yayi ba to ba zai ci gaba da irin wannan rayuwar da ya saba yi ba. To a nan kuma sai afka cikin bala'i, sai afka cin haramun. Daga afka cin haramun a kama shi a duniyan ma kafin ya je lahira ya ga ya kare a kurkuku. Sai ya kare da nauye-nauyen ba su saka da al'umma suke bin sa, mutum miliyan 100, miliyan 2, miliyan 10, miliyan 30, kaga sai ya zama an sha wahala a rayuwa. An gane, ƙarshe sai ga ya kare a kurkuku. To shine abin da ake so a nuna ma. Wa huwa takalluful mu'addi. Menene tanaddu'i? Gashi nan malamin ya fassara mana. Shine mutum ya kallafa wa kansa kuncin rayuwan da zai bayi ilal khuruji, zuwa fita anis sunna, daga sunnar annabi, almanihi anhu, wanda kuma an hana. Ko ba haka ba ne? Da waɗansu suka ce bari su je su tambaye ya annabi yake rayuwa ko as-salasa ɗin nan mutum uku nan duk mun yi shi ko? Suka je aka ga musu ga rayuwar annabi yadda yake, suke ganin su gaskiya rayuwar annabin da yake yi din a nan wajen su kana suna ganin kamar abin nan yayi kaɗan, sun raina. An gane ki kuma suka ga annabi shi Allah madaukakin sarki ai tuni baure yayi magabara. Inda an ce an magabara dan bai zige dintse ina ibada irin ibada ta sufaye ba, menene haka suka ce ai haka shi ya fatattaki sufanci irin wannan sufancin. Ina fata an gane, domin ya suka ce to ya ce shi yanzu ya daina me, ya daina bacci, kullun ibada zai rinka yi, duk dare malam kwana zai yana ibada. Ɗaya ya ce shi ya daina me, an gane, ya daina cin abinci da rana, kullun azumi zai rinka yi, la ya futuru, ya ce ba zai ma samu wata rana da za a ce yau ya ci abinci ba. Ɗaya ya ce shi gaba ɗaya daina aure. Wannan ba su ne jin daɗin rayuwar duniya ba, daidai gwargwado ka ɗan samu kai bacci na tsatse mai ɗan kyau, ko ba haka ba ne ko? Gaba ɗaya kiyamar lelin ba ta fice awa ɗaya, ba ta fice awa biyu, haka ake so. A daren kuma akwai awa 12, ko ba haka ba ne ko? Awa 5, awa 7, bacci mai kyau za ka yi malam, awa ɗaya ya isa kai ibada. An gane, yau in kai azumi jibi ba kai ba, gata ba kai ba, citta sai ka yi shikenan. An gane, mata kuma ka aura ga hinan har guda guda an halatta maka. Shine annabi ya je ya same sai ya ce na ji abin da duk kuka faɗa, to ku sani in dai shayin Allah ne da tsoron Allah na fi ku. Kaga shi hakan ba shayin Allah ba ne, ba tsoron Allah ba ne. In dai shayin Allah ne, a rinka shayin Allah, a rinka tsoron Allah, na linka ku. Yace amma ku sani ina cin abinci, an gane, ina yin azumi wataran wataran kuma in ki, an gane, sannan ku sani ina da aure, ga mata na mana da su gudan guda 9, an gane, nake da su da Allah ya azurta ni da su. Sannan ku sani ina cin mai kyau, ina shan mai kyau daidai gurgudu, ina sa mai kyau. Famar rage ba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ya ki sunnata, kaga shine almuaddi kenan ila al-khuruji an sunna, duk wanda ya ki sunnata almanhiya anhu fa laysa minni, ba ni ba shi. Saboda haka abin da ake kiranka akan wannan karatu dan Allah ku kiyaye, ka tsaya tsakiya. A tarafa duk da muke magana, an gane, zurfafawa shine ba a so, amma ka ci halali, ka sanya halali, an gane, ka kwanta waje na halali, malam ana kiranka zuwa wannan, an gane, shine khairul umurin da malamin yake gaya maka. An gane ko Allah mai at-tawassud ko awsaduha, dan hadisin annabi ya fassare mana khairul umuri, fiyayyen lamari a tsaya tsakiya. Shine kada a zurfafa a waccan rayuwar ta jin daɗi, kada kuma a kuntata a takura a rayuwar kuma jin daɗin daidai gurgudu yadda zaka fita bisa biyayya ga Allah bisa sunnar annabi. Allah ya datar da mu. Malai ya ce nas'alullah, muna roƙon Allah an yusliha niyyatina, ya gyara niyoyinmu.
Ta zama niyya ce ta gari, niyya ce da za ta ɗabbaƙo akan biyayya ga Allah da sunnar Annabi. Allah ka gyara niyoyinmu dan aniya, kamar yadda za mu zo a cikin ainihin al-ikhlas, littafin mu na silsilatul a'mal wanda gobe za mu fara shi, za mu fara da al-ikhlas. Idan babu ikhlasi a duk ibadinka, a duk ayyukanka, malam, babu soso. Allah ya kaddara man da rai da lafiya muka tashi lafiya, to gobe shi kuma wancan masallaci kamar da na ga muku nan rinji za mu fara silsilata a'malul qulubi da ikhlasi ya fara. Shi yasa zaka muna ta roƙon Allah, Allah ka gyara niyoyinmu, Allah ka sa zama nagari, nagari, niyya ta zama ta gari. Wa zurriyatina, Allah ka gyara zurriyanmu, ƴaƴayenmu da matayenmu, Allah ka gyara su mu zama nagari da mu da su. Wa an yaj'ala aishana, Allah ka sa rayuwarmu, abincin da za mu ci, an gane ko, za mu yi rayuwa, suturar duk da za mu sa ta zama kafafan wacce za ta wadatar da mu ce, ba wacce kuma za mu rasa ma yadda za mu dan samu abin wadata din mu shiga kuncin rayuwa. A ce yau suturar da zaka sa ta gagara, abincin da zaka ci ya gagara. Kafafan shi Allah ya wa annabi, kuma shi ya roƙa wa iyalan gidansa, ya ce Allah iyalan gidana kar ka arzurta da wani mutum ya zama hamshakin mai kuɗi a duniya da za a ji shi diddigin annabi babu, amma Allah ka arzurta iyalaina, dangina, ƴaƴana, zuriyata kafafan da kafafu. Shi ya kamata mumini ya ringa roƙo. A ce ba za ka je kai bara ba, ba za ka je ka kunyata ba, an gane, abin da za ka sa, abin da za ka ci, abin da za ka kwanta, inda za ka duk a ce Allah ya hore maka, ya baka ka wanda zai ishe ka, shine kalmar kafafan, an gane, ba kuma wanda zai zama ai almubazzaranci da shi ba, wannan ne ba a so. Kafafan kenan. Wa amrana sadadan, Allah ka sanya al'amarin mu ya zama akan daidai muke tafiya, ya zama kan sunnar annabi, kan koyar da shine sadadan. Karka ce sidadan, fata za ka yi mara sadadan. In ka ce sidadan to ya zama toshe talauci. Akwai bambanci tsakanin sadadan da sidadan. Sidadan toshe talauci kenan, sadadan shi yake nufi a nan wajen al'amuranmu na addininmu, al'amuranmu na rayuwarmu su zama akan daidai suke tafiya, kan yadda Allah ya ce ai, annabi ya ce ai, shine sadadan. Wa akhiru da'awana, ƙarshen addu'ar da za mu rufe da ita mu ce anil hamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wa sallallahu Allah ya salati, wa sallam Allah ya sallama, wa barik Allah ya albarka ala nabiyina Muhammadin, ga annabinmu annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa, wa sallim Allah ya yi musu sallama, ya tsiratar da su daga dukkan abin ke duniya da lahira. To ga tambayoyi sai mu dan fassara su sai mu rufe karatun, ina ganin a nan in yaso sati mai zuwa sai mu tashi darasi sabo. Malam ya ce ihtabir fahamaka, an gane, jarraba fahimtarka. Karatun da ya mana ne gaba ɗaya, sai kuma nan ya tsara musu tambayoyin da kai kanka in kana zuwa kana ba da amsa, kana yi ku rinka ƙoƙarin ba da amsar, zai taimaka maka samu ne yake sasa ba a nan din zaka fitar ba, yake sasa ka rinka fitar da amsar, ko dan uwanka abokin karatunka, ba sai ka kawo mun ba, sai ka ce wani ya duba mun ka gani na fitar da amsar nan daidai, da ka san ya dan fika haske misali, ko bai fika hasken ba, sai ku yi ainihin canjin din fahimta, an gane, ku yi canjin din fahimta nan wajen sai ya gano a ba kai daidai ba, me yasa, an gane, haka ake yi. Malam ɗalibin ilimi haka yake kara duk inda kuma ka fitar da amsoshin sai karatun ya fi zama. Shine ya ce ma ihtabir, ka rinka jarraba, ka rinka ainihin wato jarraba fahimtarka. Baina yadayka, a gabanka, mustawiyani, akwai ainihin wato mustawai guda biyu, min al-as'ila, na tambayoyi, as'ilatun mubashara, akwai tambayoyin da kai tsaye zaka iya amsa su, shine ake nufi mubashara. Wa ukhra, akwai waɗanda kuma tahtaju minka, tana buƙatuwa ila ta'ammulin, zuwa lura, wa imanin da nazari. Su kuma waɗannan auna fahimta ake cewa. Ko a jarraba yanzu malamai suna yi akasarin irin wannan jarraba ta auna fahimta, an fahimta a jami'a. Idan za ka koya ɗalibai na firamare, na sakandare, ba ka yi musu irin wannan. In malami yana yin wannan tambayar sai a ce da gigi ne, ya yaro ɗan ƙarami ka ringa yi mata tambaya ta wani auna fahimta, ba a yi, dan fahimtarsa ba ta fara kawowa ba, ta fara kwari ba. Amma a jami'a za a ga ba irin wannan tambayar ta mustawal ula, ita ce ga ta nan asailatul mustawal ula, ita ce al-mubashara ta kai tsaye. Arifin tarafa, yi mana tarifin taraf, fantamawa da morewa ɗin nan, lugatan a yaren larabci, wasilahan da kuma yadda yake a shar'ance. In ka lura mun shine farkon karatun da yake yi, an gane. To irin wannan ake wa tambaya yan sakandare da yan firamare, irin wannan ake yi. Uzkur salasatan, kawo mana salasan kai uku, min suwarit tarafi, daga nau'i nau'i na more jin daɗi, al-mu'asira, na zamanin nan namu. Su ma mun yi sai aka wajen guda 10.
Na uku, ma sababu shiyu'i zahirati taraf, me sababin da yasa an gane wannan ɗabi'a ta more jin daɗi ta yadu? Me sababin? Shi ma duk mun yi wannan karatun, ya kawo mana sababai da muka je daga cikin sababai su kansu masu kuɗin da suke mutsukawa suke fantamawa yana haifarwa talakawa masu ce za su yi kwaikwayon su, yana daga ciki. An gane, domin kana ganin wancan nau'i yana nan yana bai ka rinka fa ta gaggama ya ka kwaikwaye shi. Wannan yana sa yanzu zuciyoyin talakawa duk suna kekashewa, su ma su ce lalle ta kowace hanya lalle sun yi arziki don su ji daɗi. Uzkur salasatan, kawo mana nau'o'i, kawo mana abu guda uku min asarin taraf, na irin aibi na ainihin sakamako mummuna da mutsukawa da jin daɗi yake haifarwa alal fardin, ga mutum ɗaya, wal mujtama'in, da society. Shi ma mun yi, shi ma wannan ta kai tsaye ce duk a cike zaka tsatsakuro, amma ya ce guda uku, ya kawo da yawa irin ainihin wato mummunan tasirin da jin daɗi da tsallake iyaka a wajen jin daɗi yake haifarwa a karan kansa shi mai yi da kuma al'umman ma gaba ɗaya. Na biyar sai ya ce likulli da'in dawa'un, kowace cuta tana da magani, annabi ne ya faɗa haka. To fa ma dawa'u tarafi, meye dawa'i? Shine karatunmu na kusan ƙarshe ma. Meye magani maganta? Ya kama na wajen magani wajen guda bakwai nake ji, shine karatunmu ma na ƙarshe. An gane meye maganin yadda za mu magance wannan mummunar illa ta zuciya ta son jin daɗi, ta yin ta jin daɗin ka ce kai lalle a rayuwarka ya kaso ka mutsuka ka tsallake iyaka ƙarshe. Wannan tambayoyi ne kai tsaye kowa zai iya amsa su, shine ake ce musu almustawal ula. Asailatul mustawa Thani, asaila tambayoyi na mustawa ta biyu, al-istinbadiya, ita wannan mutum ya istinbadi, ita wannan wani sa'in ma sai ka ga baya cikin karatun, kai ne zaka yi tunanin yadda zaka fitar mana da amsa. Shine limaza zummat tarafu, dan me aka faɗi aibin taraf, jin daɗi da tsallake iyaka, fil qur'an al-karima, cikin alqur'ani mai girma? Saboda me? Aka ga ya kawo ayoyin da aka aibata, to amma a nan wajen saboda me aka faɗa aka ce aibi ne? Qur'ani bai gaya mana saboda kaza ba, ko hadisai ba su ce mana saboda kaza ba. Kai yanzu kai za ka yi tunanin ka saboda me? Wataƙila kai nazari sai ka kawo ka fara tunani saboda me? Saboda irin illar da yake haifarwa a karan kansa da kuma mujtama'i. Ba mun faɗa ba, ko ba an ce yana da asaru ba? Irin wannan tunanin za ka yi. An gane, saboda zai iya bayuwa ya haifar ma zuwa jahilci, zuwa kafirci. An gane, zai iya bayuwa ya haifar ma ka rasa aljanna. Haka duk irin wannan tunani shine dalili, duk zaka iya hararuwa. Kaga wannan uru-uru karatun ba za ka gani a ciki ba. Nabi, hal tarafu wal gina mutalazimani? Hal yalla, shin more jin daɗi da kuma wadata a haɗe suke? Dole ba za a samu jin daɗi ba sai an samu wadata, ko ba za a samu wadata ba sai an samu jin daɗi? A liƙe suke? Wadda zalika, yi mana bayanin haka. An kallo ya ɗan mana matsakuri akan wannan, ai ya ɗan mana tsakuri akan wannan, kai ma ka ga ka ba da tunaninka, tunda ya nuna mana mun yi irin wannan karatun. In ka lura ya ɗan yi mana tsakuri akan cewa eh, ba lallai ne a ce sai da wadata za a more jin daɗi ba. Talaka ma yakan ƙoƙarin ya ga ya more jin daɗi. A ga gane, ashe kaga ba mutalazima ne. Eh dai mafi yawa duk inda kaga tsallake iyaka da more jin daɗi, malam, wadata ta take kawo shi, amma ba lalle ba ne. An ga lura mana tsakuri akan wannan karatun shi ma yayi mana. To shine abin da ake so ya ka ba su amsa. Na uku, kaifa yakunu tarafu, yaya taraf, more jin daɗi da tsallake iyaka akan jin daɗi, sabilan, ta yaya zai zama hanya ce litabidil qalbi, na bautar da zuciya, ligairin lahi, ga wani Allah? Sai yasa ya zama yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata zuciya, aka sashi a cikin mufsidu mai lalata zuciya. Ta wace hanya more jin daɗi yakan zama bautar wani Allah ne? To kaga shi ma wannan ya kai tunani, amma shi ma ya ɗan yi mana tsakuri a ciki. Idan baka manta ban kai karatu sosai a ciki, zaka gano ya ɗan gaya mana dalilin da yasa Allah ya kyankyami ma aka ma yaƙi, shari'a take yaƙar tarahu, saboda yakan bayu mutum ya zama kafiri, ya zama kawai bautar wani Allah kake. To shi ma kaga yana da buƙatar tunani da tsokaci sosai. Tambaya ta huɗu, wa ilmu Allah, ya ce a ilimin Allah, ma ra'aitu adan, ni ban taba ganin wani mutum ba a ɗaya ba aishan minhu, wanda ya fi shi jin daɗin rayuwa. Man alqa'ilu, ya faɗi wannan maganar? Sai ka duba karatun, mun yi shi a ciki. Wa man al-maqsud, ko me ake nufi da faɗin wannan maganar? Wa ma munasabatuhu, me kawo, me dalilin da yasa aka faɗi wannan maganar? Shi ma a ciki akwai. To ka rinka bi dai ka fitar da masa kamar da na gaya ma, sai ka samu dan uwanka ya duba maka. Ya ba ya ce ka kawo mun ba, dan ka kawo mun jin ajiye kuma bundumawa ba ɗau lokaci, ko ba haka ba ne? Sai yasa nace ku rinka bawa ƴan uwanku ta zaifi. At-tarafu, Malam ya ce kaga tsallake iyaka a wajen jin daɗi, tambaya ta biyar, mufsidun, wannan mai lalata al'umma ne, mufsidun lil mujtama'i, yana lalata society, yana lalata al'umma. Waddahi zalika, yi mana bayanin haka. Duk wannan ma abu ne da ake buƙatar kai bayani a ciki din, duk zaka iya nazari, hususan inda ya kawo afaru ɗin nan. Ina fata an gane afaru nasa, aibubbukan sa, a nan wajen zaka iya tsakure ka fitar mana da amsar nan. Malam na shida, hal yajtami'u az-zuhd fi dunya wa hubbu jami'il mali? Shin gudun duniya da san tara dukiya a duniya zai iya haɗuwa? Mutum ne yana mutukar sun haɗa dukiya kuma yana mutukar gudun duniya, ko yana son ya gudu duniya, shin za su iya haɗuwa? In ka lura shi ma ya mana tsakuri akan wannan, ba za su haɗu ba. In ka lura ya ce ba, shin za su iya haɗuwa? Sai ka ce ba za su iya haɗuwa ba. In ka ce ba su iya haɗuwa ba, akan haka kai ba nan kaɗai za ka tsaya ba, ka ce kawai ba za su iya haɗuwa ba, ba ka ba da amsa ba. Sai ka ce da wani dalili, sai ka ɗan yi sharhi, sai ka yi jawabi. Ba za su iya haɗuwa ba, domin a karatun da ya yi mana a nan ƙarshe cewa idan mutumin da zai tara dukiya ba zai iya bayarwa ba, in dai ba za ka iya alheri da ita ba, ina fata an gane, to ba za ta taɓa kiran ka mai gudun duniya ba. Tara dukiya shi abu ne da za ka iya yin sa, ba ci aka yi laifi ne tara dukiya ba, kamar yadda ya faɗa. In an ce mutum ya tara dukiya, ba za a ce bai da gudun duniya ba. Ya ce ba za a ce haka ba. Ka nemi kuɗi ya zama kabu kowa kuɗi a duniya ma, sai kuma ya zama kabu kowa gudun duniya. Ka tara kuɗin kuma kabu kowa gudun duniya. Ka tara kuɗin ba kuɗin kana aiwatar da su biyayya ga Allah, kana yin alheri da su. In ya tara ya kasa alheri da su, ya kasa ba da haƙƙin Allah, ya kasa ba da haƙƙin annabin Allah, ya kasa ba da haƙƙin iyaye, haƙƙin ƴaƴaye, haƙƙin musulmai, haƙƙin ƴan uwa, to wannan wajen sai a ce min mai tara dukiya ne, ba gudun duniya tare da shi. Amma dan kafin kowa kuɗi a duniya, sai ya zama kuma kuɗin nan kana alheri da su, to kuma ka hada akwai gudun duniya tare da kai. Idan Allah ana ganewa da kyau ko? Saboda haka ashe zai iya haɗuwa. An gane, da son tara kuɗi da gudun duniya zai iya haɗuwa ta wace hanya? In aka ga kana alkhairi da su. In aka ga baka alkhairi da su, baka iya son, kana mugun son kuɗin, ba za ka iya ɗauka ka alheri da su ba, to ba ga wannan zancen gudun duniya tare da kai. Wannan ba gudun duniya ba ne malam, wannan haramun ne. Wannan tambayoyi suna da kyau kamar da na gaya ma dudduba su. Ina ganin me ya tsaya a nan, saboda mun shiga can za ga lokaci ya cinye mana, kuma sannan za ka kaga nan da nan za mu dan dakata. An gane, in kuma da shawarar lokaci to ko dan muƙaddaman mu yi, in kun ga da shawarar lokaci, dan muƙaddima ce nan ya dan yi mana, kamar da na ce muku a komai sai ya yi muƙaddima. Bayan ya yi muƙaddima kuma sai kuma ya shiga cikin gundarin karatun. In kun gan da sauran lokaci mu shiga ko malam, bismillah to.
Akan kalla kuma kun tambayoyi a cikin mutum haka da daga ta farkon haka a ta a haka tsinke a kana yi a samu ana ɗan ba da amsa.
Wai ni in ka tambaya?
Yawa, eh.
To za mu ringa yi ko da yanzu ba mu yi ba, saboda zai iya taimaka mana. Kun gane abin da yake nufi? Kamar yanzu in ce ma ma'anar tarafu lugatan wasu ilahan mustawal ula ma tukun, me ake nufi da tarafu lugat, me ake nufi da taraf istilahan? Wataƙila zai taimaka ka ringa bita. Ina fata an gane abin da yake nufi. Hakan yana taimakawa ka ringa bita don ka san za a iya ma tambaya. An gane, in ba haka ba kuwa an ji an damfare karatun. Amma mafi karanci a ce ma ma'anar tarafu lugatan, me ma'anar taraf a yaren larabci, kai bayan ya gama wani me ma'anar sa istilahan, na fahimce ka za mu ringa tabawa. Malam ya ce mufsidi na uku, aljidalu wal mira'u, jayayya da musu. Aljidalu wal mira'u, jayayya da musu. Jayayya da musu yana ɗaya daga cikin mummunar ɗabi'a da take lalata zuciya. Muqaddimatu, malam ya ce muqaddima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati ya sallama ala ashrafil mursalina, ga mafifitan annabawa, nabiyina shine annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahabihi da sahabbansa ajma'ina baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wanga ya gabata, fa innal jidala, kaga jayayya, min afati shadida, yana daga laifuffuka masu tsanani, allati taqsil qalba, wata take ƙasar da zuciya. Tun mai jayayya, to jayayyan nan tana haifar da bushewar zuciya. Wani khuturatihi, saboda hadarinsa, kana majalan li kalamil ulama'i, ya zama wani fage ne da malamai suke tattaunawa a kansa. Rahimahumullah, Allah ya ji kansu. Wa huwa khuluqun, wata dabi'a ce, yakrahu salafu, da magabatan mu sun kita, sahabbai da tabi'ai kenan. Wa yabta'iduna anhu, magabatan mu suna nisantar wannan ɗabi'a, ashaddal ibtiadi, sun nisance ta tsanani, tsananin nisanta, sun guje ta tsananin gudu.
Qala Abdullahi bin Amr, Abdullahi dan Amr ya fada, sahabin annabi ne, la yanbaghi li hamil alqur'ani, bai kamaci wanda ya haddace Qur'ani bai fahimci Qur'ani, an yahuda, ya rinka kutsawa, ma'a man yahuda, tare da wanda yake kutsawa cikin ayoyin Allah da maganganun annabi, ya kutsa ya ta jan musu, ai ta fafatawa ana musu a ciki. Wala ya jahalu, kada ya je ya zauna ya rinka wauta, ma'a man ya jahalu, tare da wawaye. Wa ya tarukul jidala wal mira'a, ya bar jayayya da musu. Duk makarantun Qur'ani wanda ya fahimci Qur'ani baya yi, bai kamace shi ba, ba kai ba musu. An gane ko? Duk wanda ya zo ce a ni malam so nake mu dan kwakwama mu dan musu, yake ce ni ba na yi, tafi, mu koyarwa muke kawai, jama'a su iya alwala, su iya sallah, su iya zakka, abin da muka saba kenan. Amma an kallo da masu irin wannan, ko kai in ka zo ka zauna ka ce zaka yi ta ba da raddi, kullun a cikin raddi kake, ba koyar da mutane alwala da sallah, kullun sai raddi, kullun sai raddi, ba a yi. Wa qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yana daga cikin tabi'i tabi'ina, kanu magabatan mu sahabbai da tabi'ai, yakrahuna al-jidala, sun ƙi jinin jayayya da musu. Fama ma'anar jidalu wal mira, me ma'anar jidali, me ma'anar jayayya da musu? Wa masababu allazi ja'ala al-ulama'a, me yasa malamai yakrahunahu, suke kinsa? Wa mal farqu, me bambanci bainal jidali al-mahmudi, jayayyar da ana muradinta, ana santa wannan, ana yabanta, wal jidalil mazmumi, wani irin jayayya ce da musun da ba a so a shari'a, da shi yanzu muke so mu fatattakar. Wa ba amsalatu kulli nau'in, me misalin kowane nau'i, kowane nau'i na jayayyan nan? Akwai jayayyar da shari'a take buƙata, wajadilhum billati hiya ahsan, ana buƙatar wannan jidalin din. Wacce ce mai kyau zai kama misalanta, wacce ce irin jayayya da ba a buƙatar ta zai kama misalanta. Wahalil jadalu, shin jayayya shay'un abu ne murakkabun da aka ainihin rakkaba shi, aka sanya shi fi ɗaba'in nafsil bashariya, a cikin ɗabi'ar ɗan adam? Duk ɗan adam yalla yana da son musu, ko ba shi da wannan son musun? Am huwa qari'un alaiha, ko a'a zuwan mar yake, tsintar kansa yake a ciki kawai, amma a haɗar ɗabi'ance tun talatale Allah bai sa man ɗabi'ar son musu ba, ko a'a Allah ya sa man damar ɗabi'ar son musu, amma kuma Allah ya ce lalle ka sai ta kanka, ko kuma a'a zuwa yake tsintar kanka kake a ciki, wa saboda ka zauna da masu musu din, an gane, sharrin shaidan ya ja hankalinka, ina fata an gane, sai ka wayi gari al'ummar taka duk masu son musu ne, kai ma yaga kana son musu. Tasaulatun, ya ce waɗannan tambayoyi ne kasiratun masu yawa, ahbabana li ijabata, da muka so mu ba da amsa alaiha akanta, min khilali hadha alkitabi, a cikin wannan littafi. A tsakiyar karatunmu duk da za mu duk tambayoyin nan da malamin nan yayi za mu ba da amsa, haka zai rinka bin su na guda na guda, ɗaya bayan ɗaya yana ba da amsa. Wala yafutani, ya ce ba zan manta ba, an ashkura, in godewa kullaman sahama, duk wanda ya ba da gudunmawa fi idadi hadhihi almadda, wajen wannan mada, ba na ga muku daura ce ba da za a zo ya je tattaro tattaro ya hada karatun, zai zo ya koyar da jama'a. To wanda ya taimaka min wajen hada wannan daura din, wajen hada wannan ainihin mawdu'i, wannan mada da za mu gabatar da ita, wa ikhrajaha, mu fitar da ita bi suratul mardiyya, a irin wannan sura wacce Allah ya yarda, an gane, annabin Allah ya yarda. Malam ba zan ainihin manta da wanda ya taimaka min akan wannan gudunmawar ba, Allah ya saka mada alkhairi. Nas'alullah ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki an yi wafiqana, ya datar da mu, lima fihi alkhairu was-salahu, a duk abin da a cikin sa akwai alkhairi da nagarta. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu ga dukkan abin da za mu aikata ce alkhairi ne a cikin abin da nagarta. Wa an yusaddida, ya gyara, ai ga irin sadada din can ne, as-sadada nan kuma fi'ilin sa ne. Wa an yusaddida, ya gyara, khutana, kurakuranmu, ya gyara kurakuranmu, lidariqi sawabi, mu dawo kan daidai, mu dawo kan tafarki na daidai, wala falahin da rabauta, ya dora mu, ya datar da mu, ya katartar da mu, ya dora mu akan hanya madaidaiciya da hanyar tsira. Wa innahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne kan komai. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To kaga ya hakan da muka dan ainihin muqaddimar, sati mai zuwa ya mutai tariful jidal din, jadal wal mira'i, kamar yadda amsa tambayoyin can da yayi Kamar yadda nace ma kowanne yayi muqaddama, to kuma in muka gama karatun ma za ku ji ya ce mana ala khatimatu, zai rufe mana da khatima. To yanzu mun ji muqaddamar yayi, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa da rai da lafiya sai mu tashi meye ma'anar ainihin aljadal wal mira'u din, meye bambanci tsakanin su, duk dai zai ta kawo ma wanda mummunar ɗabi'a ce, an gane, a mummunan ciwo ne da yake zuciya. Allah ya kare mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Akwai dan wana da bai da lafiya, jiya ma da mun kai shi asibiti, ina roƙon Allah da ya bashi lafiya da shauran yan uwa. In ka je asibiti mala ana fama da lalura nan ne ta zazzaɓi da su ciwon kai da su kumallo da shauransu, shi ma nau'i ne na annoba. Asibiti za ga a cike yake malam, duk abin da ake ta fama kenan. Mu ma ji abin da aka yi maka kenan, har ƙarin ruwa da aka yi mara. Allah madaukin sarki ya bashi lafiya da shauran bayin Allah da suna nan asibiti, suna nan a gida a kwance, Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka inganta lafiyar mu. Fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allah ka yi mana damuwar mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka gafarta mana. Allahumma rabb kulli shay'in wa malika kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in laka kulli shay'in, na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Allahumma rabb kulli shay'in wa malika kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in laka kulli shay'in, na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Allahumma rabb kulli shay'in wa malika kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in laka kulli shay'in, na'udhu bika min galabati ad-daini wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.